Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana sauƙi. Mu tashi mu istighfari, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk inda rayuwa ta je ta dawo, duk inda aka cuɗa, in ana neman mafita to za a koma zuwa ga Allah da manzansa. Ma'ana mu koma wa Qur'ani da hadisi. Idan mun riƙe su, mun aiki da abin da suke cikin su, insha Allah za mu samu mafita a duk irin halin da muke ciki. Amma in mun cika su kuma mun bar su, to lalle za mu ga ba inda ba wata mafita da za mu samu, ba abin, ma'ana ba abin da muke da shi wanda za mu roƙa ya kawo mana ainihin mafita. Sannan kar mu manta akwai ‘yan uwanmu gurare daban-daban, wasu ana kashe su, wasu ana kwashe musu abinci, wasu ana ƙone su, wasu ana ƙone musu gidaje, ana kaza da sauransu. Kuma su ma 'yan adam ne kamar mu, kamar yadda muke so mu yi rayuwa mu ji daɗi, su ma haka suke so su yi rayuwa su ji daɗi. Saboda haka yana da kyau kada mu manta da su a cikin addu'a. In an sha ruwa ko an yi karatun Alkur'ani ko an gabatar da wata ibada, to yana da kyau a yi musu addu'a, a roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da su daga cikin halin da suke ciki. Ba shakka yanayin ba daɗi, kuma in an faɗa za ka ji zuciya za ta buga, ma'ana ta girgiza sosai saboda hali da ‘yan uwa suke ciki. To ga watan addu'a, ga watan rahama, ga watan albarka, mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna kai kukanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah in mun yi haka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓa kuma zai yaye mana, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku roƙe ni sai in amsa mu. Na fata an gane shi, ya ce a roƙe shi ya amsa, in ba a roƙe shi ba sai ya mana azaba. Idan muka ga muna ta addu'a shiru ba a amsa ba, to ɗayan biyu: ko dai an jirkinta mana abin da muka roƙa zuwa wani lokaci wanda shi ya fi dacewa gare mu, ko kuma mu ne ba mu cika sharaɗan da addu'ar tamu za ta karɓu ba. Lalle komai addu'ar ka, in baka cika sharaɗai wanda in ka yi addu'ar ka za ta karɓu ba, to za ka ga kana ta yin addu'a ɗin amma shiru, saboda an rasa sharaɗi. Kamar yadda ƙaramin misali cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah da yake tafiya, duk sharaɗai ko abubuwa da suke tabbata a karɓa addu'ar mutum sun tabbata gare shi, amma shi sai ya zama yana ta yin addu'a ɗin, aka ce fa anna yustajaba lahu, ta yaya za a amsa masa bayan ya ci haram ya ƙoshi, an raine shi da haram, ya girma akan haram, ya ɗaura haram, ta yaya za a amsa masa? Kun ga wannan abu ɗaya ne bai shine cin haram da shansa da ɗaura shi, sai ya hana a amsa masa addu'a. Domin yanzu wani ya haɗa da haram ɗin kuma ya haɗo da wasu abubuwan fal da sauransu. Kun ga ta yaya in ya ɗaga hannu ya roƙa za a amsa masa? Ba zai yiwu ba, addu'arsa ba za ta samu karɓuwa ba. Saboda haka lalle mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar addu'a, ta hanyar komawa zuwa gare shi da istighfari da ma'ana kuka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da tuba da alƙawari da za mu yi wa Allah na cewa mun tuba, ba za mu daina ba, za mu gyara halayenmu, to sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gyara mana. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane har sai sun canja da kansu. To Allah ya ba mu ikon canjawa domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya canja mana. Wannan shine. Yanzu malam zai karanta mana aya ta 81 cikin suratul Tauba, daga nan sai mu ci gaba da karatu insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في حر. قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Na idan ban manta ba, ayat da ta gabata Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ma'ana an hana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema wa gafara ga waɗanda suka mutu suna ainihin mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa cewa kada ya rinƙa musu istighfari, ya bar su sun koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki zai musu sakamako da irin abin da suka aikata. Na fata an gane, saboda sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan dama Allah ya ce baya shiryar da wanda suka mutu ainihin suna fasikai ko suna ainihin azzalumai masu zaluntar kansu. To a yau sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake gaya mana ƙadiyya da ta faru a lokacin yaƙin Tabuka. An yi yaƙin Tabuka a yanayi na tsananin zafin rana, lokacin kamar irin wannan lokacin akwai tsananin zafin rana. To a lokacin sai Ubangiji yake cewa farihal mukallafuna bi maq'adihim khilafa rasulullah, waɗanda suka zauna a gida suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙin Tabuka suna farin ciki da zaman su na gida, ga bishiyu, ga 'ya'yan itatuwa, ga ruwa, ga komai, suna sha, suna farin ciki, suna nutsuwa, suna jin cewa yanzu su sun sebin kansu ga barin tafiya gurin jihadi, ga rana, ga suka, ga yanka, ga kaza, to yanzu su suna gida. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, suka kyamaci su je su yi jihadi da kansu da dukiyoyinsu fi sabilillah, saboda ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu, sai suke cewa la tanfiru fil har, kada ku fito cikin wannan rana, ba za mu iya haƙuri da wannan ranar ba. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su amsar cewa kul, faɗa musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ta fi tsananin zafi sama da wannan ranar da kuke gani ta duniya. Laukanu yafqahun, da sun kasance sun san haka. Ina fata an gane. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, musamman wannan sura, Suratul Tauba. Suke cewa ba har suna tunanin cewa in aka ci gaba da saukar da ayoyin Suratul Tauba to wata ran za a kira suna. Aka ta rinka wa minhum wa minhum wa minhum, har suna ganin anya ko wata ran ba za a ce da wani ba. Amma dai Allah subhanahu wataala siffofin su yi ta kawowa har kullum. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya tafiya jihadi, aka shirya yin wani aiki ko kaza, sai su zo suna kawo uzuri wanda yake wannan uzurin na ƙarya a fili a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna itizari da shi. An shirya tawaga, an shirya ayari, za a ɗau hanya, sai ka ji mutum yana inna buyuta na aura, ai na manta ban kukulle gida ba, akwai abin da ban gyara ba, akwai abin da ban yi kaza ba da sauransu. Daga nan idan ya koma magana gyaran gidan nan ko kulle wannan, ba za a gan shi ya fito ba, shikenan ya ɓuya. Sai ya je yana ta murna, yana farin ciki, yana jin daɗi da Ubangiji ya kare shi ga barin shi bai bi su ba. Su suna can suna ta shan zafin rana, suna ta shan wahala, amma shi gashi yana zaune a gida ko yana kallo. Kai har Ƙur'ani ya gaya mana cewa sukan iya sa wani ya gane musu hanya, ma'ana a rinka cewa ɗan kalli, in ka ga kowa baya kallo na, hankalin mutane baya kaina, sai ka faɗa mu. Fit sai ya samu, in yuriduna illa firara, sai ya samu, sai ya silale ya gudu, ba zai dawo a tafi wannan jihadin da shi ba.
To haka suka yi a lokacin yaƙin Tabuka, suka zo suka kawo uzuri ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa muna da uzuri na kaza, muna da kaza, muna da waye, ba za mu samu damar fitowa ba. Lokacin da suka koma gida sai suke faɗa wa ‘yan uwansu cewa la tanfiru fil har, ai ba za mu iya fita a wannan yanayin zafin ranar ba, zafi ya yi yawa, ba za mu iya zuwa jihadi ba, ba za mu iya kaza ba. Amma da ke Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya alamu ma tukfi sudur, ya alamu ka'inatal a'yun wa ma tukfi sudur, ya san abin da ido yake gani kuma ya san abin da zuciya ta ɓoye. Sai Ubangiji ya ba da labarin wannan abin da suke sirri da junansu suna faɗa. Sai Allah yake cewa da su naru jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ta fi tsananin zafi sama da wannan tsananin rana. Wannan kuma shine duk abin da za a gaya wa wanda ya ƙyamaci aikin addini saboda yana ga abin ya yi wahala, abin ya yi kaza, to sai a gaya masa cewa da zaman cikin wuta da wannan wahalar ta duniya da za ka sha, sai ka zaɓi guda ɗaya. Mun san wutar jahannama ta fi wannan wahalar da ainihin za a sha ta duniya. Na fata an gane, saboda ba abin da ya kai kwatankwacin ko ba wata azaba da ta kai kwatankwacin wuta da Allah ya tanada. Ya tabbata cikin hadisi cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicci wuta ya sanya ta yanki 70. A cikin yanki 70 ɗin nan, mataki 70, sai aka ɗauko ƙwaya ɗaya tak aka sa a kogi aka wanke ta, sai aka kawo mana duniya muke amfani da ita. Yanzu tana da ragowar 69 wanda su ba a wanke su ba. Ka haɗa da wannan ita ma a cire mata wankin da aka yi mata, da ita za a je a yi azaba da ita ga wanda ya shiga wuta. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Sannan ya tabbata har yau cikin hadisi cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya halicci wuta, an yi shekara 1000 ana rura ta, ta koma jajawur. Aka ƙara wata shekara 1000 ana ƙara rura ta, sai ta yi fari. Aka ƙara wata shekara 1000 ana rura ta, sai ta koma baƙa ƙirin. Aka ƙara shekara 1000 ana rura ta, sai ta yi duhu, baƙin ya zama ba ka iya hango abin da yake ciki. Da haka ya ‘yan uwa, mu duba mu ga mu da kanmu, idan muka kunna ashana, in mun taɓa ganin wutar daji yadda take kamawa da yadda take ci da kuma yadda take lalata mutum in aka sanya ta a ciki, to ku kwatanta wannan mutum ne ya hura ta, waccan kuma halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ne mata da kun fayakun shekara 4000, yaya muke gani idan mutum ya shiga cikinta? Na fata an gane. Saboda haka ashe ba wanda zai iya amincewa faɗawa azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce duk aikin da yake zai kai ki ko zai kai mu zuwa ga shiga wuta, to mu kyamaci wannan aiki, mu kyamace shi duk yadda za a je a dawo, mu ji ba za mu gabatar da wannan aikin ba domin gujewa wutar Allah subhanahu wa ta'ala. Don ba wanda jikinsa, ba wanda halittar jikinsa za ta iya haƙuri da wuta, babu shi. Sai dai kawai in an sa mutum zai ji zai yi rayuwa ba daɗi, ba kaza, ba kaza, haka zai ta fama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mamakin mutumin da yake ɗaga hannu yana addu'a amma ba neman tsari yake yi daga barin wuta ba. Duba mu gani, sai kai addu'a sau 10 baka ware guda ɗaya ka ɗaga hannu ka ce Allah ya tsare ni ga barin wuta ba. Wannan abun mamaki. Kana da wancan tashin hankalin a gabanka, kana da wancan kaza, amma ba ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. In ka kai azumi ka yi buɗe baki, roƙi Allah kare ni ga barin wuta. In ka yi sujada a sallah, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka ga barin wuta. Sannan idan ka tashi kuma sai ayyukanka su gaskata abin da kake faɗa, cewa kana ƙoƙarin yin aiki irin aikin 'yan aljanna domin ka samu kai ma ka shiga ainihin gidan aljanna. Na fata an gane. To Ubangiji ya gaya musu cewa kul naru jahannama ashaddu harra. Ita wutar jahannama Allah ya siffanta ta da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. An gaya mana cewa wuta ita ce allati tattali'u alal af'ida, take tsinkayo zuwa ga zuciya.
Sannan wuta ita ce wacce take zagwanye fata da tsokar duk wanda aka sanya a cikinta. Allah ya kiyaye. Duk sanda aka sanya shi yana shiga, kamar yadda kaza take tafarfasa a wuta ka zazzare kashin, tsokar ta zagwanye, haka ɗan wuta yake komawa. Bambancin su kawai, shi za a sake mata wasu halittar ta ƙara zagwanyewa, a sake masa wata ta ƙara zagwanyewa. Ita kuma kaza in ta zagwanye sau ɗaya shi kenan. Wani daga cikin masu hikima ya wuce ta gurin mai nama, sai ya saka kuka. Ake tambayarsa cewa marmarin naman kake ne ba ka da kuɗi? Daga cikin bayan Allah tabi'ai na gari. Ya ce a'a, ba nama ne a gabana ba. Ya ce lokacin da na kalli wannan kajin ana gasa su, sai na tausaya wa ɗan adam. Ya ce su dabbobi da kaji ana saka su a wuta bayan an yanka su, shi kuma ɗan adam za a saka shi a cikin wuta da ransa. Na fata gane. Da a ce kunna wa dabbobi muke yi wuta ta kama su har su cinye su mutu, ransu ya fita, da mun ga yadda tashin hankali yake, da mun ga yadda ake riskar tashin hankali. Na fata an gane. To shi ɗan adam da ransa yana firari, yana ihu. Allah ya ce wa hum yastarikuna fiha, yana firari yana ihu, haka mala'iku za su ɗaure shi ɗaurin butan malam. Khuduhu faghullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku. Haka Allah zai turo mala'iku a kama shi da sarƙa kamu 70, a yi masa ɗaurin butan malam, sai a circira shi a jefa shi cikin wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ya sa wasu daga cikin masu hikima a yau, matan da suke cewa ba za su iya sa hijabi ba saboda hijabi ya yi zafi, akwai gumi, akwai kaza, su ma sai a ce da su naru jahannama ashaddu harra. Wutar jahannama ta fi wannan gyalan, ta fi hijabi zafi. Saboda haka gara ma ki rufe hijabin a duniya, ki tsammani in kin je za ki shiga aljanna. Amma idan kin zo kina ta rufe gyale kina shan iska, to za ki sha iska mai kyau, za ki wataya, amma kuma bitali za ki je wutar jahannama za ta karɓa. Na fata an gane. Shi wannan na ɗan mintuna ne kaɗai za ki rufa, shi kuma wancan zaman wutar na dindindin ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce law kanu yafqahu, da sun kasance suna hankalta, suna tunani da kyau, da sai su gane cewa wannan wahalar da za mu je mu yi ta gurin yaƙi ai bata kai azabar wuta ba, bata kai ainihin azabar jahannama ba. To sai dai lalle sai dai ina ba hankalin, ba za su iya ganewa ba. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da su falyadhaku qalilan walyabaku kathira. Falyadhaku qalila, ku yi dariya, ku karanta dariya, ku yi dariya yar kaɗan, walyabaku kathira, su kuka da yawa, jaza'an bima kanu yaksibu, sakamakon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu natijar tsururuta su, abin da suka tsururuta wa kansu. Ma'ana in dai aikin shine ku saba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ku saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, to maganan kuna yin dariya a duniya fata akan ku lokaci kuke. Kuka ya kamata ku ta yi kullum kafin azaba ta zo muku. Wanda zai shiga tashin hankali, wanda zai shiga azaba, wanda zai shiga kaza, ina ya ga ta dariya, ina ya ga nutsuwa, ina ya ga kaza da sauransu. Sai dai kullum ya ta zulumi, ya ta shiga tashin hankali, ya ta kaza, saboda ya san ko mu daɗe ko mu jima sai ya girbi abin da ya shuka. Kuma aljaza'u min jinsil amal, irin yadda ka aikata haka Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka. Shi yasa aka ce maliki yawmiddin, Allah shine mamallakin yawmiddin, ita ce ranar sakamako, ranar da za a saka wa kowa da irin aikin da Allah shi ya mallaki wannan rana. Saboda haka in dai mutum ya san bai wa kansa tanajin abin da zai tseratar da shi a wannan ranar ba, to dariya ba tasa bace a gidan duniya, kuka shi ne nasa, saboda yana cikin razani, yana cikin tashin hankali, yana cikin yanayin da ba abin da zai fitar da shi, sai idan ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi shi sau da kafa, ya yi abin da ya dace, sannan sai ya samu ya je ya shiga ainihin gidan aljanna.
Amma mutukar bai yi wannan ba, bai bi Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace ba, to lalle fa ya sani in ya mutu wutar jahannama zai shiga. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Na me Allah ya ce aya ta gaba?
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kaddarta maka dawowa daga gurin jihadi, an gama yaƙin Tabuka, ka dawo gida, an gane ko, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'zanuka bil khuruj, sai kuma suka zo suke neman izinin ka, suke neman cewa za su bi ka a wata fita ko a wani yaƙi, fa qul lan takhruju ma iya abada, ba za ku ƙara fita tare da ni ba, walan tuqatilu ma iya aduwa, ba za ku ƙara yaƙi maƙiya tare da ni ba. Innakum raditum bil qu'udi awwala marra, kun zaɓi ku zauna a gida a farkon lamari, faq'udu ma'al khalifi, ku zauna tare da masu zaman gida. Waɗannan ko wannan ayar tana magana akan munafukai na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah madaukakin sarki ya yanke musu hanzari. Dama gashi sun yi aikin kirikiri ya fito fili, to sai Ubangiji ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan ka dawo gida, waɗannan bayin Allah da suka ƙi fita yaƙin Tabukan nan, to kada su a ƙara zuwa yaƙi da su, domin su munafukai ne, suna yin imani da baki ne, amma kuma zuciyarsu ba imani ba ne, kafirci ne. Na fata an gane, suna yin baki ne ke faɗa, amma zuciya ta ɓoye. Wannan shine kuma ainihin munafunci. Na fata an gane, shine munafuncin, an bayyana imani amma kuma an ɓoye kafirci. Na fata an gane karatu. Shi kuwa kafiri za ku ga ya bayyana kafircinsa ne a fili cewa shi kafiri. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce munafukai har sun fi kafirai illa ga musulunci, saboda su za a yi sallah tare da su, a karanta Qur'ani tare da su, a yi addu'a tare da su, har su zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna gaida shi da irin abun da sahabbai ma ba sa gaida shi, suna nuna su ne ‘yan kusa da shi, su ne masoyansa, su ne kaza. Ta haka sai ku ga suna tiwa musulunci illa. Wannan dalilin sai yasa Ubangiji yake bankaɗe musu asiri, ake tona duk abubuwan da suke faɗa. Har ga su wannan Allah ya ce in ma sun ce za su fita kar a je da su. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, sai da Allah ya karanta masa sunayen munafukai gaba ɗaya da suke tattare da shi. Amma farkon al'amari a Madina haka Annabi ya haƙuri da su, suna cutar da shi, wasu ma bai gama gane cewa ga abin da suka nufa ba. Suna shirya makirci kala-kala, su ne za su zo su zauna a gabansa a tattauna, sannan da su za a tashi a yi mitin, ya za mu kashe shi, ya za mu lalata shi, ya za mu yi kaza. Duk su suke ba da sirru, suke ba da kaza. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya karanta masa ainihin sunayensu, sai aka fara korarsu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. ‘Yan kaɗan suka rage, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kore su ba. Da a farkon al'amari an so Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore su, sai Annabi ya ce ku yi haƙuri, tunda yanzu ba mu yawa ba, addinin bai ƙarfi ba, idan na kore su sai a ce Annabi Muhammad yana korar sahabbansa, sai mutane su ki shigowa musulunci. Saboda haka yanzu haka za ku yi haƙuri mu rabu da su har zuwa za a kai matakin da za a yi kora. Haka kuwa aka yi haƙuri har sai da aka kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore su gaba ɗaya. Ragowar wanda suka rage sai Annabi ya sirranta sunansu ga Huzaifa, shine sahibu sirrin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya gaya masa akwai ragowar munafukai wanda ba a kora ba, su ne da wani da wani da wani da wani, gaba ɗayansu munafukai ne, suna nan a cikin ainihin mutane. Sai sa sai na Umar radiyallahu anhu ya so Huzaifa ya dan raɗa masa su wane ne, amma Huzaifa ya ce ba zai faɗi sirrin Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai na Umar yake tambayar sa da ni a ciki? Ku ji fa girma irin na Sayyidina Umar. Huzaifa ya ce babu kai a ciki, kuma ba zan ƙara faɗa wani ba, saboda in na ba da ƙofa wannan ya zo ya tambaya, wannan ya zo ya tambaya, da haka sai a gano wani zai zo in yi shiru, sai a gano cewa to da shi. Shi yasa shi Huzaifa duk in ya ji an yi mutuwa, in dai ya san gawar ta munafiki ce, baya zuwa, saboda shi munafiki in ya mutu kawai zaka ga kafiri za a je abin ne su ne kawai, amma wannan lada kira da ake samu lada biyu su babu a jana'izar su. Kawai za ka ɗauke su ne don kasu wa mutane wani. Ina fata an gane, amma dai ba dan za ka samu lada ko za ka samu kaza ba da sauran. Allah ya ce me dalilin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce idan sun buƙaci za su fita kar a ƙara fita da su, kar a tafi yaƙi da su? Saboda sun zaɓar wa kansu su zauna a gida, su sha iska, su sha fanka, su yi kaza da sauransu, ga 'ya'yan itatuwa. Wannan shine abin da suka zaɓar wa kansu. Shi kuma dama sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yana taimakawa mutum akan abin da ya zaɓar wa kansa. Ku ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ta'allaka bi shay'in ukila ilai, duk wanda ya ta'allaka kansa da wani abu sai a bar shi da wannan abu. Wata ta ɗauka cewa zuwanta gidan boka shine abin da zai sa ta samu waraka, shine abin da zai sa cutar ta yayi, shine abin da zai sa ta mallake mijinta, shine abin da zai sa ta mallake ɗanta ko wata ‘yar uwarta, kishiyarta ko makamancin haka. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya batta da haka, sai ta yi kuma sai ta ga abin yana yi. Dama mijinki ya yi alkawarin gobe da safe zai baki kyautar ₦2,000, ke kuma kin je gurin boka, kin kai kin kawo, kina ta kaza, kina ta waye don a mallake shi, don a yi kaza. Kina tashi kuma da safen sai ya ɗauka ya baki, sai ki ce boka yi aiki nan kwa dama can Allah ya kaddarta maki samu. In kwa kika yadda da cewa Allah bai kaddarta za ki samu ba, sai da wannan bokan ya zo ya baki sannan kika samu, wanda ya zama kin yi asarar imani. Musulunci babu shi, sai kin sake kalmar shahada. Na fata an gane. Shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya je gurin boka ya gaskata abin da bokan ya faɗa, faqad kafara bima ja'a bihi Abul Qasim, ya kafircewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Na fata an gane karatu. Saboda haka har kullum a shari'a ana taimakon mutum ne akan abin da ya zaɓa wa kansa. Za ku ga 'yan bidi'a sai su yi ta bidi'a, suna ta jin daɗi, suna ta kaza, wa in kana suna jin kaikayi a cikin zuciyarsu. Kullum su ga abun yana ƙara tafiya, yana ƙara kaza, haka haka Allah ya bar su, saboda haka suka zaɓa wa kansu. Sunna ta Allah ba a ce za a lazamta wa kowa ya imani ba, a'a. Allah ta ya ce wa hadainahu najidai, mun shiryar da ku zuwa ga hanyoyi guda biyu, kowa sai ya zaɓi wacce yake so. Kar a je ranar tashin alkiyama a ce da mutane to gaba ɗaya a shiga aljanna, sai wani ya ce wallahi ni da an mun bayani a duniya da aikin wutan ma zan yi, in zo in shiga wutar in ga me a ciki. To shi yasa aka bashi tun a nan duniya, aka bashi hanzari, zaɓi wanda kake so, wanda ka zaɓa, wanda ya dace da kai, in ka je sai a yi maka sakamako irin abin da ka aikata. Na fata an gane. Haka kuma ka'ida take ta shari'a. Saboda haka kar ku ruɗu da wani abu da mutum zai, da wani gutsuri tsoma, da wani kaza, kuma sai ga abun ya yi tasiri. Kar ku ruɗu da wani abu. Tsafi ne zai yi, kaza ne zai yi, maganan ya tasiri ko ya ƙi tasiri, wannan abun da ya zaɓa wa kansa kenan. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya bar shi da shi. Na fata an gane karatun. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce innakum raditum bil qu'udi awwala marra faq'udu ma'al khalifin. Su wane ne al khalifin? Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce al khalifina su ne mata da suke zaune a gida. To amma sai wasu suka yi musu maganan cewa ai shi wannan al-khalifina jam'ul muzakkar salim, jam'in mata baya zuwa da ya'un da nunu, shi kuma wannan gashi ya zo da ya'un da nunu. Suka ce idan da jam'in mata ne, Sai a ce alkawali ko kawalifat, wannan shine zai zama jam'in mata. Amma aka ce alkhalifin zai zama kamar na maza ne. Sai wasu daga cikin malamai suka ce kenan akwai wasu da suka zauna su ma ba su fita wannan yaƙin ba, ko wanda suka yi irin wannan abin kafin su, to sai Ubangiji ya ce kuma kun zama cikinsu, yanzu irin hukuncin ku guda, Allah zai muku irin hukunci guda, ku koma ku tattaru tattare, ku zauna tattare da su. Ina fata an gane. Babban abin da ya kamata mu rinka tunawa ya rinka tayar mana da hankali shine duk waɗannan abun ya faru ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin wahayi yana sauka. Sai mutum ya yi barna, sai a saukar da aya, sai a ce an la'ance shi. Sai mutum ya yi daidai, sai a saukar da aya, sai a ce Allah ya aiko a gaya masa an ba shi aljanna. Mu kuma zamanin da muke ciki wanda yake da firgici da tsoro shine sai mutum ya yi abun ma an daɗe da la'anar sama bai sani. Allah ya daɗe da tsine masa ma shi bai ba san shi tsinanne ba ne. Sai ya ta fankama yana tunanin ma cewa yanzu su ne aljanna ɗiba, aljanna ɗiban fari. Nan ko bai sani ba ma tuni an daɗe da tsine masa. Saboda haka ashe kenan mu muka fi cancanta da mu taka tsantsan a rayuwa, mu bi rayuwa sannu sannu, kada duniya ta ruɗe mu, mu je mu riƙe duniya mu yi asarar lahira. Duk abin da zai jawo mana matsala a kiyama mu nisanci wannan abu, mu guje shi, saboda zai jawo mana matsala, zai jawo mana kaza da sauransu. Duk abin da ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, mu haƙura da shi, komai daɗinsa, komai yawan masu yi, domin mu tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mu yanzu ba kamar zamanin farko ba ne, ba kamar kaza ba ne, sai kai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi ingantacce, wani zamani zai zo mutum ya wayi gari yana musulmi, amma kafin yamma ya zama kafiri. Da yamma yana musulmi, kafin waye gari ya zama kafiri. Kuma shi bai ma san cewa ya fita daga cikin addinin ba, ballantana ya dawo ya gyara. Wata kalma ne kadai mutum zai faɗa sai ta ja masa fushin Allah, bai sani ba, sai ya ga gaba ɗaya rayuwa ta da baibaye masa, ta cuɗe masa, ta yi kaza, bai san ai cikin fushin Allah ya faɗa ba, cikin la'anar Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Saboda haka lalle ina gaya mana cewa dole mu yi taka tsantsan a rayuwa, dole mu kiyaye iya kiyayewar mu, domin ranar mutuwar mu in ta zo ta zama ranar farin cikin mu. Idan mun shiga cikin mun je gurin Allah subhanahu wa ta'ala, a yi mana hisabi, hisabi mai sauƙi, kamar yadda Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. To a yi mana hisaban yasira din, a shigar da mu ainihin gidan aljanna. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce ranar tashin alkiyama za a zo a ce ina masu tsayuwar dare su miƙe, sai a ce kuma 'yan mutane kaɗan ne za su miƙe, sai a ce ku tafi aljanna. Ina masu karanta Alkur'ani mai girma, su ma sai 'yan mutane kaɗan su miƙe, sai a ce ku tafi aljanna. Ina masu azumin nafila, sai 'yan mutane kaɗan su miƙe, sai a ce ku tafi aljanna. Ina masu sadaka, masu ciyarwa, su ma sai 'yan mutane kaɗan su miƙe, sai a ce ku tafi aljanna. Ba ku ji faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba cikin suratul Waqi'a, ya ce thullatun minal awwalin, sai aka ce me? Wa qalilun minal akhirin. Da yawa daga cikin mutanen farko za su shiga aljanna, amma daga cikin mutanen ƙarshe 'yan kaɗan ne za su shiga aljanna. Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, haka Allah ya faɗa. To tunda an ce mutanen nan kaɗan ne, wani ƙoƙari kika yi ko na yi domin mu shiga cikin wannan kaɗan ɗin? Ya kamata kullum in rinka karanta wa kaina wani ƙoƙari na yi domin in shiga cikin waɗancan kaɗan ɗin. Ina fata an gane, Allah ya riga ya gaya mana cewa ‘yan kaɗan ne wanda za su shiga aljanna da yawa. Sannan in kun koma Ƙur'ani za ku ga duk inda aka yi magana bayan Allah na gari za ku ji an ce su ne kaɗan. Duk inda aka yi magana wanda suke masu matsala, masu kaza, sai ku ji an ce su ne mafi yawa. Wa kasirun minhum fasiqun, haka za ku ji ana ta faɗa, kasirun za ku ji ana cewa mafi yawa daga cikin su kaza, mafi yawa daga cikin su kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka sai Ubangiji ya ƙi karɓar fitar jihadin su, Saboda sun yi budurci da Allah, sun yi wa Allah rowar dukiyarsu, sun yi wa Allah rowar lokacinsu, sai Ubangiji ya ce baya son fitarsu. Na fata an gane. Har kullum kuma haka yake, in kai kai mummura wajen saba wa Allah, wajen kaza, sai Ubangiji ya hana ka, sai a ga ba a san abun nan. In ka yi ma sai a ƙi karɓa, ko ma a hana ka aikin gaba ɗaya, mutum ya ji ba ma ya so ya tashi ya aikin alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Na'am.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kada kai sallah ga kowane ɗaya daga cikinsu in ya mutu. Wala taqum ala qabari, kar ka tsaya akan kabarinsa domin kai masa addu'a. Innahum kafaru billahi wa rasuli, hakika su sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa matu wa hum fasiqun, sannan sun mutu suna ainihin kafirai. Sai Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su rinka birge ka. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya, Allah yana so zai musu azaba ne da dukiyar tasu da 'ya'yansu a gidan duniya. Na fata an gane. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, sannan a zo a zare rayukansu suna ainihin kafirai. Allah ya kiyaye. Wannan ayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hana mu da mu da manzo, an hana annabi, kuma hanin ya hane har da mu gaba ɗaya, cewa bai halatta ga duk wanda ya mutu yana kafiri ba a yi masa sallah. Musulmai su zo su yi masa sallah irin sallar janaza da muke. Haka ba za mu tsaya a gaban kabarinsa mu nema masa gafara Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma idan mutum musulmi ne ya mutu, komai girman laifinsa, komai girman saɓansa, ya halatta mu zo mu yi masa sallah, mu je kabari mu nema masa gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Kadai malamai suke cewa idan ya zama takadarancin mutum ya kai ya yi da yawan gaske, wanda an san lalle ba shi da kirki, mara kirki ne a cikin unguwa, to ya halatta wajen jagorancin sallar janazarsa sai a nemo mutum wanda yake haka haka. Na fata an gane. Wala Allah sai a je gurin wata majalisa ta yan wuri, sai a ce da Allah ku ba mu liman, za a yi wata sallar gawa. Sai ya zo ya wuce ta maka hannunsa yana saukewa, in an gama sai a je a ɗauke shi a kai shi makabarta. Me isa aka yi haka? Saboda ragowar waɗanda suke rashin kyautawa su ma su dawo su tuba, su ce kai kai kai, bayan Allah ba za su zo su tsaya a gun gawata ba, sai gaba gari sai kaza, a barin tsaya in gyara halina. Shi ma sai ya tuba, sai ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Saboda haka bai halatta ba ga duk wanda ya mutu yana kafiri, bai halatta a yi masa sallah ba, bai halatta ba a tsaya a ainihin kan kabarinsa. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayan ku ya mutu, kuka ɗauki janazarsa zuwa makabarta kuna tafiya da shi, zai rinka ainihin magana. Na fata an gane. Zai rinka magana yana cewa idan mutumin kirki ne sai ya rinka cewa a yi maza a kai shi, a yi maza a kai shi, a yi maza a kai shi. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, zai rinka ihu, yana firari, yana kuka, yana ina za ku kai ni? In ya ji muryar mutum yana wani har da kai, har da kai za a kai ni cikin wannan tashin hankali, yana ihu.
Komai yana jin maganar saban da mutum da aljan. Hadisi ya ce da za ki ji abin da take faɗa, da naman jikinki ya zagwanye kina tsaye. A lokacin da aka kai ta makabarta, kamar yadda kuka sani, ana haka wannan ƙaramin ramu, sai a ɗauki gawarta a sa a ciki, sai a jere da tukwane a rufe gaba ɗaya, sai a samu tubali na ƙasa a kwaɓa, duk wata ƙofa sai an tattoshe ta. Wanda ya fi kowa son ki a duniya shine zai riƙa cewa a toshe can, a toshe can, a toshe can. Duk duniya kuma kowa ya yarda a saka ki a wannan ramin a dawo da ke. Duk inda yake son ki ya yarda da cewa yanzu ga abin da za a yi. To ana gama waldar wannan tukunyar, mala'iku suke zuwa su tashi mutum tun kafin mutane su bar gurin. An ce har yana jin sawun takalman ku, gashi nan za ku koma gida. To a daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da mutane, ku tsayu ku nema wa ɗan uwanku gafara Allah, domin yanzu nan mala'iku sun tashe shi ana tambayarsa. Ina fata an gane. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu ku tsarkake shi da addu'a. Amma ku duba ku gani yau irin yadda muke wa mamatan, irin yadda muke kaza da sauransu. Mutum ya mutu, sallar janazan ma mutane ba su koyi addu'ar da ake ba, ballantana su zo su karanta masa, sai dai su je su ta motsa baki. A fata an gane. In an gama a ɗauke shi a tafi da shi makabarta. Sannan kuma in an gama sallar janazar ko kuma sai a dawo a duka, sai a riƙa kawo wasu addu'o'i wanda ba su tabbata ba, ba wani abu da za su amfanar da wannan mamacin. Don ba addu'a kuke masa ba, karatu kuke yi. Ba kuma wanda ya ce a ajiye gawa a riƙa karatu a gabanta. Kai bar ma abun ma da suke faɗa ba yi ake yi ba. Mutum ya ajiye ya ce salatu Annabi 10, kan kai ɗaya an ce kulhu wallahu kafa 5, kafin ka gama ɗaya an ce alam na shara da inna anzalnahu, kan ka gama kaza an ƙara rubutu wata can, kawai sai ka ji an ce Fatiha. Ina fata an gane. Kaga ba ma yi ake yi ba. Sannan in ma an yi ba haka ya dace a yi ba, domin ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Shi Annabi a wajen sallar janazan ne yake tsayawa ya wa gawa addu'a, ya nema mata roƙo, ya nema mata gafara Allah, ya nema mata Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mata kusakuransa. Wannan shine abin da Annabi yake. Amma an ƙi zuwa a koyi na Annabi. Kai da kanka idan ka isa idan da sallar janaza sai ka gamsu da cewa abin nan fa ban iya ba, ba fa daidai muka yi ba. Sai a ce kuma to mu zauna kuma mu wata kaza, mu jajjero, mu jajjero, ba kuma abin da zai amfana. Haka in an kai gawa makabarta an sa ta a kabari an rufe, addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ana yin ta ne ɗaya ɗaya, individual, kowa daban-daban. Ba mutum ɗaya ne yake bayarwa ana amsawa kamar gaɗa ba. Kowa zai ɗaga hannu. Ai ba mu san bakin wani ba, wa ta iya yi wa iya addu'ar Malam Munir Allah zai karɓa, ta iya yi wa iya ta Malam Baba Allah subhanahu wataala zai karɓa, ta iya yi wa iya ta wani zai karɓa. Allah shi ya san a bakin wa zai karɓa. To kowa ya ɗaga hannu yana roƙawa gawa gafara cewa ya Ubangiji, in ya kasance na gari ne, Allah ka daɗa masa cikin kyawawansa, in ya kasance akasin haka, Allah kai mai afuwa ne, kai mai gafara ne, Allah kar ka haramta mana cetonsa, Allah ka gafarta masa, ka haskaka masa. Wannan addu'o'in ko da Hausa kai tai abin ka amma baka iya Larabci ba. Amma sai ku ga gaba ɗaya mun canja abin ya koma upside down. Dama ku mata a gida, Allah ya muku rahama, ku da ba addu'a kuka je yi ba, kuka ne da ihu ana shi kenan ta tafi wance, Allah ya sa a je a sa kaza kaza, haka shi kenan sai a bita ya abin da ake yi kenan. Ba wacce kuma za ta zo ta ɗaga hannu tana Allah kai mata rahama, Allah ka gafarta mata, kai mata kaza haka. In an je in an gama wannan kuma an dawo, issue ne na rabon abinci. Za a shiga walima, abinci kala kala sai ka zaɓa. Allah ya ji kan wata yarinya ta ce ita kakarsu ta mutu da ta fara jin haushi tana ɗan baƙin ciki, daga baya sai ta ga abinci sai an zaɓa, sai ta ce ai ma ba komai. Ina fata an gane, saboda tana ganin yanzu ai shiga tana ai mutuwa ma yanzu gaba ta kai ta gobarar titi a Jos, Allah ya kiyaye, ga abinci kala kala, ga komai, ana ta hada hada, ana shiga ana fita, sai ta kawai ma ita ba komai ba sai ta ƙara ba, ta gama jin haushi. Kuma haka muke a wannan makokin da muke zaman makoki. Shi fa makoki fa daga kuka ne. Su mutanen da suka ce zaman makoki wai zaman kuka, mutum zai zauna ya ta alhini yana tuna mamaci yana kaza yana kaza kaza da su. Na ai an daɗe da daina wannan.
Da a muna yara sai a ce ai su Kiristoci ba su da hankali, in an musu mutuwa walima suke, fati suke yi. Wannan ai rashin hankali ne, bai dace ba. To yau gashi mu namu ma ya fi nasu, ko ba haka ba ne? Na san gidan makokin har attendance ake yi. Akwai gidan makokin da har littafin attendance da biro ake ajiyewa. In ka je ka rubuta sunan ka, na zo ƙarfe kaza, ka sa lambar waya, kai sign. In ma ana kokonto za a kira ka, kai ne wanda muka gani ka zo ƙarfe kaza, a tabbatar, saboda kai ma taka ta zo a rama maka haka. Sannan za ka je gidan makoki ka ga ana sauke shinkafa buhu buhu, ana sauke gare wani mai fasta fasta, ana sauke rago. Wallahi wani yake gaya mun ya je wani gidan mutuwa da alhini, yana jin abin a jika, yana zuwa shi sai ya manta ma da mutuwa. Ya ce can ana sauke shinkafa, can ana sauke mai fasta fasta, can ana babbake kan rago, can ana yanyanka naman wanda za a rinka sawa a cikin abinci. Ya ce shi sai ya manta cewa ma mutuwa aka. Mun daɗe da komawa wannan bikin. Duk layinku da makota da unguwa sai sun zo gidan sun tare. Ko ke ce ɓeran masallaci wajen talauci, sai kin ci bashi kin ciyar da su. Ga mutuwa ga ranci. Haka za ki ta fama bayan mutuwa, a te miki aike, baki ba da kuɗin mai ba, baki ba da kuɗin kaza ba, a te miki aike. Ke kuma ba za ki ƙi ba saboda kar a zage ki. Sai ki ce yadda ake yi ni ma haka zan yi. Duk yadda za a je a dawo ni ma sai na yi. Uwa uba wasu a cikin kuɗin mamacin suke ɗiba su rinƙa raba mutane haram. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Duk wanda suke ɗiban dukiyar maraya su ci da zalunci, wuta suke ci a cikin cikin su. Wuta suke ɗiba suke ci a cikin cikin. Saboda haka har in kin san dukiyar maraya ake ci, wallahi da zai ki rufa a kanki asiri, ki nemi abin da za ki ci. Don kwa in dai kika ci kina sane, to lalle kin ci ta balbal. Duk tsokar kuma da ta tofo ta hanyar cin haram, wuta ce za ta cinye wannan gurin. Na fata an gane. Saboda kun ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam yake yi in an yi mutuwa. A tsayu a nema masa gafara Allah, a yi masa addu'a, a yi masa kaza da sauransu. Wannan shine abin da ake masa. Na fata an gane. Sannan me isa aka hana cewa waɗancan kada musulmai su yi musu sallah? Saboda me? Innahum kafaru billahi wa rasuli. Sun kafirce wa Allah da manzansa, kuma sai mutuwa ta zo musu suna cikin wannan kafircin, sai aka haramta musulmai su yi musu addu'a. To haka duk wanda yake shi ma ya kafirce wa Allah da manzansa, ko musulman sun yi addu'a ma Allah ba zai karɓi ceton ba, ba za a karɓa ba. Saboda shi ya riga ya kwashe kayansa daga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce wa Allah, saboda haka ba za a amsa addu'ar, ba za a ba da cetonsa ba. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu kiyaye kuma mu rinka yin abin da ya dace. Mu ma an tamu ta zo sai a yi mana abin da ya dace. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa kabarin mu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Wahala ta ɗaukar rai da azabar kabari Allah ya kare mu. Allah ya kare kabarinmu da kabarin iyayenmu da ƴan uwanmu da kakanninmu da suka mutu, Allah ya musu rahama. Ubangiji ya ci gaba da cewa wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kada ƴaƴansu da dukiyarsu su rinka burge ka. Duk mutumin da yake ya kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji in ya ga dama zai iya bashi ni'ima a duniya. Amma me yasa aka bashi wannan ni'imar? Saboda a yi masa azaba da wannan ni'imar. Ina fatan kun gane. Ku da kanku mata kuna faɗa. Idan mace tana zaune tana cutar da abokiyar zamanta, tana yin kaza, tana waye, ita ma sai ku ga Allah ya haɗa ta da yara mata. Sai ta zo su girma, sai ta aurar da su, su ma sai a yi ta cutar da su, sai ta ta jin bakin ciki, tana ta jin haushi. Kun ga Allah ya ba ta ‘ya'yan ne don a yi mata azaba da shi. Idan mutum ya ƙi bin Allah, ya ƙi yin abin da ya dace, sai a ba shi ‘ya'ya kangararru. Sai yaran su ta ɗauko masa magana, su ta kaza, yana ta shiga tashin hankali. Yau police station, gobe prison, jibi kaza, jibi kaza, tai masa azaba da su. Wannan kuma ba shine yake nuna cewa duk wanda ‘ya'yansa suka kangare shi ba na gari ba ne. A'a, Allah yana iya jarabtar mutum da ɗa wanda yake haka don a daɗa ladanka, don a kankare maka zunubi. Annabi Nuh, Allah ya jarabce shi da ɗa wanda yake ba musulmi ba, ya jarabce shi da mata wacce take ba musulma ba, amma kuma matar Fir'auna mai imani ce, tana ɗaga hannu ta ce, ya Ubangiji, ka tseratar da ni gabarin Fir'auna da cutarwarsa da kaza da sauransu.
Ashe kenan ba ƙa'ida ba ce a ce duk wanda 'ya'yansa suka lalace su ma ba na gari ba ne, wannan ba ƙa'ida ba ce. Lakin dai kawai an ce Allah ya wa mutum azaba da zuriya da 'ya'yansa da dukiyarsa. Sai ku ga an ba mutum kuɗi fal, amma wannan kuɗin na azaba ne, ba na jin daɗin duniya ba ne. Na fatan kun gane. Na ji labarin mai kuɗin da aka ce ya bai matarsa haƙuri, ya ɗebi kuɗi da yawa ya bata. Me isa? Ya ce ai mancewa yake yi da ita ne. Ina fata an gane. Sai ta daɗe bata gan shi ba, sai ta tambaya, ya ce ai mancewa ma nake yi. Sai ba ta kuɗi, ya ce ki yi haƙuri ki tafi gida, ya sake ki koma gida, saboda ba ya kun ga kuɗin da ya zama azaba ko bai zama ba? Sannan masu kuɗi nawa ne suke kwana suke zaune da ulcer ta yi chronic ma an rasa maganin da ainihin zai warkar da su, saboda tsabar zama a yi ƙirga, a gyara kuɗi, a yi kaza, har ta jawo ba su da lokacin cin abinci. Wallahi akwai wanda kina sha'awarsa, kina ganin gida babba da mota da kaza da waye, amma wallahi abin baya iya bacci da daddare, saboda kullum lissafinsa ina waccan naira ɗayan ta shiga, ya can ban ga 1,000 ba, ya can ban ga 500 ba, kullum aikin da yake yi kenan. Kun ga kuɗin sun zama azaba. Ke ɗin nan da kike zaune ki ci ki sha ya fi miki kwanciyar hankali, kin fi abin sha'awa sama da shi. Akan naira ɗaya kuma sai a je kotu da shi. Ka ya zama azaba, ya zama kaza da sauransu. Haka ku ƙirga ku gani, ba za ku ga waɗanda an ba su arzikin, amma fa arzikin azaba ce gare su. Kai uwa uba ma za ku ga ba sa iya fitarwa su taimaka wa addinin Allah. In aka zo batun sadaka za su ce a'a, mu sai gobe ko sai shekara mai zuwa ko sai kaza. Ba zakka, in an zo a fitar da zakka sai a ce nan ma a'a, ba za a iya ba, ba za a iya kaza ba, haka da sauransu. Ina fata an gane. Da a ce masu dukiya suna fitar da haƙƙin Allah, suna ba da abin da Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗora musu na zakka, da duk wani talaka na Kano ko na Najeriya ya fi ƙarfin abinci. Da abinci da magani da ilimi ya fi ƙarfinsa. Sai dai kawai a ce kai ba za ka yi kuɗi ba, Allah bai rubuta cewa kai mai kuɗi ba ne, amma abin da za ka ci ka sha ka ɗaura kowa ya fi ƙarfinsa. To sai dai dukiyar ce ta zama dulatan bainal aganiya, ta zama a hannun wasu mutane 'yan tsirari, su ma an ba su ba jin daɗin ta suke ba. Akwai wanda yake Allah ya ba shi dukiya, amma wallahi da abin ba zai iya fitowa ya tafiyar awa 1 ko awa 3 a garin su ba. Kullum yana kulle kamar kajin gidan gona, kullum a kulle, kullum a kulle, ba zai iya fitowa ya wata ya ba. Kuma wannan kuɗin ai azaba ne, azaba ne, ba abin jin daɗi ba ne, ko yana ɓuya can yana can. Sannan kuɗin an ɗebe su, wasu suna ƙasa kaza, wasu an haƙa rami an zuba, wasu an yi kaza, wasu an yi kaza, haka sai dai a yi ta transfer daga nan a koma da su can, daga can a koma da su can, daga wannan azaba ne ko ba azaba ba ne? Akwai bawan Allah da ya ce, da aka ce afuwan ya rasu, an zo ana duba gidansa. A gidansa akwai tanki na ruwa da yawa, an yi waya da su ko ina an sassa. Wa ashe duk wannan tankin da suke sama bagarar da mutane ya yi, ba na ruwa ba ne, kowanne cike yake da kuɗi, kowane tanki cike yake da kuɗi. Kun ga har sai da ya mutu ma sannan aka gano su. Yanzu kun ga shi ya gama gadin su, ya gama kiyaye kuɗin, da ya ji ɓera ya motsa a sama zai tashi yana ganin ko wani ne ya hawo kafa ya buɗe tankin nan, kar babu nutsuwa ya tafi, kuma yanzu wasu za su ɗebi kuɗin su ci halak. Na fata an gane. Saboda haka kar ki ruɗu da cewa ga wata na fita ibada, na fita tsoron Allah, ta fi ni kuɗi. Ga kafirai su ba su imani ba, amma Ubangiji ya ba su dukiya, ya ba su kaza, ya ba su kaza. Wannan na nuna mana cewa duniya ba ta da kima a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da a ce duniya kimarta ta kai fiffiken sauro, da kafiri ba zai samu ko da mukulya ɗaya na ruwa ba. Amma duniya ba ta da kima a gurin Allah. Ita duniya ana mu'amalantar ta ne don a gyara lahira. Duk wanda Allah ya bashi lafiya bai yi ibada da wannan lafiyar ya nemi aljanna ba, to lafiyar ta zama masa azaba. Duk wanda Allah ya bashi gida ya sa fanka da AC da kaza, ba kunna su zai yi sallah ya karanta Alkur'ani ba, to wannan ya zama masa azaba. Haka duk wanda Allah ya bashi dukiya zai ci ya sha, amma ba ci yake ya sha don ya samu ƙarfin yi wa Allah ibada ba, wannan kuɗin ya zama masa azaba. Saboda haka kenan ita ana amfani da duniya ne wasila ce zuwa ga a samu tsira a lahira.
Amma ba rayuwa ake a duniya don a more ba, ba rayuwa ake don a more ba, rayuwa ake don a bauta wa Allah. Mu koma mu ga maganar ma ibada, ma al'adar magabata, yanayin yadda sahabbai suka mu'amalanci dukiya, yanayin yadda sahabbai suka mu'amalanci 'ya'yansu. Babar Imam Bukhari, lokacin da mahaifinsa ya yi tafiya ya bar dukiya, mai ta yi da kuɗin? Ɗiba ta yi gaba ɗaya ta rinka ciyar da shi domin ɗansa ya yi karatu. Haka Imam Malik, haka kaza, duk za ku samu iyayensu mata ne aka bar musu kuɗi, wasu iyayensu sun mutu, wasu sun yi tafiya, sai su rinka ɗiban kuɗin suna ciyar da shi domin 'ya'yansu su yi karatu, domin kaza, domin haka haka da sauran. Na fata an gane. Karatu kuma wanda za su miƙa yaro su sallama cewa a koya masa karatu, a koya masa tarbiyya, a koya masa ladabi, a koya masa kaza. Ba karatun da yaro kullum ya dawo sai kin tsine wa malaminsa ba. Kullum ya je makaranta ya dawo, to akwai buhu da zaki ɗinki na zagi, sai kin cika shi tab da zagin malaminsa. Karatun ya ƙi albarka, yaron ya ƙi albarka, ke ma kuma in albarkar yaron ta ƙi ya zo kuma ke ma ya cutar da ki. Karatu na kina yi kina ɗaga hannu, malamin bai sani ba, ki nema addu'a, kina ci masa albarka, kina kaza, sai ki ga albarkar tana ta bin ɗai, kaza yana ta bi, haka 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 da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka dukiya da 'ya'ya, Ubangiji subhanahu wataala a wani gurin yayi kiransu da fitina, a wani gurin yayi kiransu kuma da cewa alkhairi ne. Allah ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Hakika mutum mai tsananin son dukiya ne. Alkhair a nan almal, in an yi amfani da ita ta hanyar Allah shine ta zama alkhairi, amma mutukar ba a yi amfani da ita ba ta hanyar bin Allah subhanahu wa ta'ala, to ta zama sharri. Idan 'ya'yanki suka sa kika kangare, kika kauce wa hanyar Allah, kika saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, sun zama miki azaba. Haka ita ma dukiya, in ta zama kika kangare wa Allah, kika kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi sun zama miki azaba. Za ku ga uwa tana gani yadda za ta zo ta yi shigar banza, ta yi shigar kaza, ta san cewa wurin samari za ta tafi, kuma ta yi shigar da za ta ja hankalinsu, ta yi aikin ba daidai ba, ta yi kaza, kuma ta zuba mata ido. To wallahi azim, wannan azaba ce ake miki da wannan yadda kika haifa. Allah ya nufaci ya miki azaba da ita ne saboda kin kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ranar biki yayi, ta kawo kaya kala kala na baɗala, na rashin kyautawa, ta ce da su za ta sa ta yi taron biki. Ki goya mata baya, ki nuna mata yau daidai kya, in ya so gobe kya tuba, haka da sauransu. Abin da kuke cewa kenan, dan yau daidai sai ki da sauransu. Ina fata an gane. Haka na juma'a wata ta faɗa, ana ganin ta mutuniyar kirki kaza, yara za su biki, za su kaza, an sassai gyalallika, sai ta ce da ita, to in dai za ki sa yau ɗaya dai, ai sai in sai miki. Kin ga tana nufin kenan za ta siyo, ma'ana za ta siyo yau ɗaya dai ki sa da sauransu. Kuma ba mu san a awa ɗaya, kai a saƙon ɗaya, sai mutum ya yi abin da zai jawo kansa azabar Allah. Ina fata an gane. Saboda haka ashe kenan wajibi ne ki yi abin da ya dace. Duk iyayen da ba su tsaya a kan tarbiyyar 'ya'yansu sun samu tarbiyya na gari ba, to 'ya'yansu azaba ne gare su. Amma duk iyayen da suka tsaya a kan 'ya'yansu, yaran nan suka samu tarbiyya ta gari, wallahi azim za ki ga a nan duniya kin sha wahala, amma ba za ki ga amfanin wannan wahalar taki ba sai kin je ranar tashin alkiyama. Za ki ga jama'a suna ta kaza, ana ta shan wahala, amma ke ana zube ki a wani guri na musamman, a ce natijar ɗanki ya haddace Ƙur'ani, ya yi aiki da shi, ɗanki ya yi ilimi, ya yi kaza, ɗanki ya yi kaza, ana ware ki daban daga cikin mutane. Ina fata an gane. Amma mutukar baki haka ba, to lalle sun zama azaba, kamar yadda Ubangiji ya faɗa mana: wala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, inna ma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Ai musu azaba da 'ya'yan, su wahal da su a duniya, su yi musu kaza, sannan kuma a zare ransu suna kafirai, suna ihu, suna ɓirari, suna shan wahala, a ce tukunna ma. Wannan na farko ne kafin ma ku je kabari. In sun je kabari, a ƙara kawo musu nau'i na azaba kala kala, su ihu su ce sun shiga uku sun a ce tukunna ma. Sai an tashi kiyama ma za ku tabbatar da cewa ba lalle kuna cikin tashin hankali. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah kuma ya tseratar da mu, ya kuma ba mu ikon sauke haƙƙoƙa da suke kan hukuk.
Da suke kan ne jami'in haƙƙi ne da Hausa. Haƙoƙi, mu ba mu ikon sauke haƙoƙin da suke ainihin kawo kanmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.